Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda ku sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan, mun san ana amfani da lemon tsami wajen magance matsaloli daban-daban, ana amfani da lemon zaƙi wajen magance matsaloli daban-daban. So a kansu za mu yi magana yau. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Wada'u Jahun. Ni likita ne na gargajiya, kuma na ƙware wajen ba da magani na cutar ciwon hanta wadda ake kiranta hepatitis. Hepatitis ta kasu zuwa nau'i-nau'i. Akwai hepatitis A, B, C da D. Amma yawanci hepatitis B da C shine aka fi samu a ƙasarmu. Hepatitis A da D an fi samun sa a ƙasashen Turawa. Akwai alamun da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar hepatitis nan. Alama ta farko ita ce zai na jin gajiya gabaki ɗaya a jikinsa. Alama ta biyu shine jin ciwo a ɓangaren dama, haƙarƙarinsa a ɓangaren dama. Alama ta uku shine yin abin da ake kira jaundice, ma'ana idonsa ya yi zabibi, fitsarinsa ya yi kala, fatarsa ma ta yi kala. Wannan duk alamu ne na cutar ciwon hanta. Amma mafi girman hanyar da za a gane mutum yana ɗauke da wannan cuta shine ta hanyar yin gwaji. Duk wanda ya ji yana jin alaman nan, ina ba da shawara ya je a gwada shi a tabbatar yana ɗauke da wannan cuta, sannan sai ya tuntuɓe mu mu ba shi maganin nan zai sha ya warke sarai.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan, za mu magana akan lemon tsami da lemon zaƙi. Abin da ya sa muka ce za mu yi magana, suna da fa'idoji. Akwai abin da za a ce a yi amfani da ruwan lemon tsami, akwai abin da za a ce a yi amfani da ruwan lemon zaƙi. To amma wani sai ya ga to baya samun ruwan da yawa a cikin lemon tsami ɗin nan, ko kuma baya samun ruwan da yawa a cikin lemon zaƙi. So a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyar da za a yi amfani da shi da ita domin a cire ruwan, ya zamana an fidda ruwa mai yawa a jikin lemon tsami ko a jikin lemon zaƙi. Wanda kuma ba wata hanya ba ce ba, shine idan aka samu lemon tsamin da ake so a fidda ruwan su ko lemon zaƙin da ake so a fidda ruwan su, sai a samu ruwa a tafasa. Idan aka tafasa ruwa, sai a tsoma lemon tsamin nan a ciki ko a tsoma lemon zaƙin nan a ciki. In aka tsoma so, ana so a bar shi aƙalla ya yi minti 2 zuwa 3 a ciki. Idan ya yi minti 2 zuwa 3, sai a tace shi, a cire shi daga wannan ruwan, sai a mulmula shi, za a ji ya yi laushi. To in aka yanka shi aka matse, za a ga an fidda ruwa mai yawa a cikin shi saboda wannan ruwan zafin da ya shiga ya yi laushi. Kun ga wannan, ko lemon tsami ko lemon zaƙi za a iya masa wannan domin a cire ruwan. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.